'Yan uwa, muna fuskantar wani mawuyacin yanayi na zalunci na shugabanni. Tun daga kan tsarin da yake gudanar da siyasar ƙasar, akwai cikakken zalunci a cikinsa. Akwai zalunci am, akwai zalunci khas, gamammen zalunci, akwai kuma keɓantaccen zalunci. Duk wanda ya tashi ya ga irin albashin da ake biyan malamin makaranta, da wanda ake biyan malamin lafiya, da wanda ake biyan wato wanda yake ma'aikacin shari'a, da wanda ake biyan ma'aikacin tsaro, ya auna shi kuma da waɗansu ma'aikatan da duka ƙimarsu da darajarsu ba ta gaza wannan da shi ke riƙe rayuwar mutane ba, zai san cewa akwai nau'i na rashin balance. Ballantana kuma 'yan siyasa, kuɗin da ake amfani da su wajen gudanar da gwamnati a Najeriya, idan aka gaya maka su sai ka riƙe baki. Banda zalunci na ɓangaranci, duk shugaban da ya hau to ƙoƙari yake ya tsinana wa wani abu wanda zai taimake shi ko ya taimaki siyasarsa ko kuma ya taimaki ɓangarensa in wanda yake kula da ɓangaren nasa. Wanda wannan a hankali a hankali har yayi na so mu ma ya mai da mu azzalumai. Domin wallahi al'azim, zaluncin Najeriya ba iyakacin shugabannin ba ne kawai, hatta mu ma mun zama azzalumai a kankin kanmu. Mutumin da ka zaɓa a matsayin ya je ya kula da duk wata doka da za a yi maka bata saɓa wa addininka da al'adarka da yanayinka ba, akwai ƙwato haƙƙinka a cikin dokar, kuma ka zo kana kallafa masa wata mas'uliyar da dole sai ya nemo kuɗin da zai maka mas'uliyar, wannan ai ba adalci ba. Shi kuma duk wata dama da aka bashi domin ya tsinana maka wani abu, in ya samu damar da zai karkatar da damar saboda maslaharsa zai iya yi. To lokacin da babba ya zama azzalimi, ƙarami ya zama azzalimi, ka gaya mun, ba Allah ne Ubangijinmu ba, ba Alƙur'ani ya saukan mana ba, ba manzo Allah sama ya aiko mana ba, to ta yaya kuma sunnar Ubangiji za ta saba akan mu za mu ga abin da muke so? A daidai lokacin da mutanen da suke ɗaukar ka su jingina ka zuwa ga asalin hanyar da za ta haɗa ka da Ubangijinka, an yi ƙoƙari an datse aminci tsakaninka da su, wanda wallahi sharrin da 'yan siyasa suke mana, Allah ne kaɗai zai iya saka mana. Ban ce malamai da talakawa ba su da laifi ba, amma da yawa daga cikin gurɓatattun 'yan siyasa burinsu shine wace hanya za su bi wajen samar da gap tsakanin malamai da talakawa, saboda sun lura in har malamai suna nan akan matsayinsu da turbarsu na su gaya wa talakawa su ji, to za a zo lokacin da za a ji juyin juya hali na tunanin siyasa da malamai za su iya cewa kar a yi kaza kuma a yi kaza, kuma wataƙila Allah ya sa a samu canjin da ake buƙata. To ya zama wajibi a shiga tsakanin malamai da 'yan siyasa, a yi sponsoring ɗin mutane, wasu kasan fuskokinsu, wasu fuskokinsu ba, a shigo ta ƙarƙashin ƙasa ƙoƙarin yaya za a yi in a cikin malaman ne ma a samu wasu political aides waɗanda aƙallu shai za a rage musu fawa da ƙarfin da in sun ga gaskiya za su iya faɗa. Sannan in saɓani ya saɗaɗo a cikin duniyar malamai ko duniyar ilimi ko da'awa, to ƙoƙari ake a bunƙasa saɓanin akan matsalar da bata taka kara ta karya ba, akan matsalar da bata wuce ra'ayi ne, wanda a ƙasar da ake dimokuraɗiyya bai wuce kawai ka ce ra'ayin nan ba shi nake so ba, ga ra'ayin da nafi, ba maganar zagi, ba maganar kausasa harshe, ba maganar kaza, ba maganar kaza. To amma lokacin da muka tarwatse, hankalinmu ya karkata zuwa ga abin da muke so a cikin zuciyarmu, to wallahi fa mun shiga cikin bala'in da ake jiye mana su. Dama manzo Allah ya faɗa kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum cikin Bani Isra'ila ya karɓi baƙuncin wani mutum. To a gidansa akwai karya wacce take da ciki daidai lokacin haihuwa, kalbatul mujih. Sai karyar ta ce, yau ba zan yi haushi ba saboda in karrama baƙin da mai gidana yayi. To ƴan kwikwiyon cikinta da suka isa haihuwa sai suka ruɗe da kuka. Sai mutanen gari suka taru saboda jin kukan ƴan kwikwiyo a cikin cikin karya, ba a saba ji ba.
Sai Allah ya wahayi zuwa ga annabin wannan al'umma cewa wannan misali ne Allah ya sanya na wata al'umma da za ta zuwa ƙarshen zamani, wanda wawaye za su rinjayi masu tunani da hankali. Duk lokacin da al'amura suka koma hannun marasa yawan shekaru, marasa hangen nesa, marasa dattako, marasa cikakken hankali, to fa kun halaka, kun gama. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Bazzar da Mu'jam at-Tabarani da Musnad al-Imam Ahmad. Al-Imam Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Al-Fath al-Bari wa sakata anhu, wanda ya nuna kenan la yaqillu an darajatil hasan insha Allah. Daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Badiru bil mauti sittan", ku yi maza maza ma ku roki mutuwa kafin abubuwa guda shida. Abu na farko, manzo Allah ya ce imratus sufaha, idan ya zama wawaye ne suke jagoranta al'umma. Wanda yake jagoranta ka wataƙila bai iya jagoranta gidansa jagorancin da ya kamata ba, ko bai kai a sakan masa jagoranci ma shi da kansa ba tukuna, ko kuma ya jarraba jagorancin amma ya tafka ɗirkaniya da rashin tunani da rashin hankalin da ba a san iyakacinsa ba, to imratu sufaha ke. Wa qati'atur rahim, da yanke zumunci, wanda kuke da zumunci na jini da shi ba kai ba shi akan maslahar duniya, wanda kuke da zumunci na aƙida da addini da shi ba kai ba shi, ko malaminka ne, ko ɗalibinka ne, ko ɗan uwanka ne. Wanda kake da zumunci na maƙwabtaka da shi ba kai ba shi. Wa kasaratu shurab, da yawan ƴan doka saboda rashin tarbiyya da rashin ɗa'a, da kuma shugabanni sun zama azzalumai, ba su iya yawo a cikin al'umma ba sai da masu ba su kariya. Allah ya ji kan Sayyidina Umar ibn Khattab da Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, da za su dawo ya ce wannan mutanen wani addini suke bi ne? Shugaba saboda shi kansa ya san ga halin da yake ciki, ba zai iya kutsuwa ya shiga cikin talakawansa ba saboda bai san abin da zai faru ba. Wallahi in shugaba ya tsaye da adalci, lafiya lau zai shiga ya fita. Wastighfafun biddam, da kuma jini ya zama ba a bakin komai ba, za a iya tsiyayar da jinin mutum. Yanzu jiya mun ga jina ne, jina ne, jina ne, kamar yadda ake ta yadawa a social media. Allah ne kaɗai san adadin mutanen da aka kashe. Kuma wallahi wanda duk aka kashe, an kashe shi kenan. Na ɗaya dai ba zai dawo ba, na biyu ba ka da wanda zai biya diyarsa, illa iyaka kawai dangin su ɗauke su je su zama makoki, an gama. In ya je kuma Ubangiji ya tambaye shi, sai ya Ubangiji bayani. Shi kuma Ubangiji, lahira gaske ce, ba maganar munamuna ko ƙarya. Lahira gaske ce, man mata qamat qiyamatuhu, daga nan kuma an shiga garari har zuwa mutum ya isa zuwa ga gidansa na ƙarshe. Saboda ƴan uwa, muna cikin tashin hankali, muna da buƙatuwar komawa zuwa ga Allah, muna da buƙatuwar ajiye buƙatun zukatanmu, mu tsaya mu saurari masu gaya mana gaskiya, mu tsaya mu saurari dattawa masu hangen nesa, mu tsaya mu saurari maganganun iyayenmu. Babu yadda za a yi iyaye da dattawa masu hangen nesa da malamai masana Ubangiji subhanahu wataala da masu hankali cikin al'umma su haɗu akan abu, a samu mutanen da aƙalla in suna da waɗannan sifofin, in ba su kai sifofin waɗannan ba, a ce waɗannan su ne da gaskiya, waɗannan su ne ba su da gaskiya. Innal umura idha al-ahdasu dabbaraha duna shuyukh tara fi athariha khalal. Duk abin da aka saka wa 'yan bana bakwai, aka ce su tsaya su tsara abin da kankin kansu da iya hangen nesa, babu sa albarka ta malamai, babu sa albarka ta iyaye da dattawa, babu sa albarka ta masu hankali da tunani, to fa ƙarshe sai an zo an ce yatsa an yi da na sani. ‘Yan uwa, mu koma zuwa ga Allah, ko mu yi addu'a akan wannan fitina da ta taso. Ubangiji Allah ya tsare mu sharrinta, Allah ya tsare mu sharrinta, Allah ya sa baƙin cikin da muka sha a jiya ya zama shine iya ƙarshen baƙin ciki. Su kuma shugabanninmu, ya Ubangiji muna roƙonka, waɗanda suke da zuciyar shiriya, Allah ka shiryar da su, ka ɗora su akan turba ta gaskiya. Wanda kuma duk ya hau shugabanci da niyya ko ya take a cikin zuciyarsa dan ya zalunci mutane, kuma Allah a cikin iliminka da saninka ka san ba zai shiryu ya dawo kan tafarki ba, Ubangiji Allah ka ɗauke rayuwarsa ka raba al'umma da shi.
Ka mayar da gurbinsa wanda zai ji tausayin al'umma ya taimaka musu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wa sallallahu alaihi wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. A ƙarshe 'yan uwa, akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, addu'ar safe da addu'ar marece, kullum muna sake maimaitawa. A cikin addu'o'in nan akwai maganin dukkan waɗannan musifun da muke ciki. A cikin addu'o'in da manzon Allah yake in ya tashi a waje, mu rungumi wayannan addu'o'in. Kuna ji, a cikin addu'o'in akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu yake cewa wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allah, kar ka dora wanda ba zai ji tausayin mu ba, ba zai yi wato ba zai ji tausayin mu ba, kuma ba zai ji tsoron ka wajen zaluntar mu ba. To ya Allah, muna roƙonka ka sassauta mana wannan bala'i da muke ciki. Muna kira kuma da babban murya ga shugabanninmu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani cewa inna Allah la yaza'u bis sultan ma la yaza'u bil Qur'an. Allah yana ɗauke wata jarabawa a cikin mutane idan aka samu jagora jajirtacce fiye da yadda idan malami ya zo ya karanta Qur'ani abin zai tafi, saboda wancan yana da power, yana da duk abin da yake da shi. Talakawa sun koka, a saurari abin da talakawa suka koka, a yi abin da zai ceto rayuwar talakawa, a rage musu raɗaɗi. Sakarci da yake cikin da yawa daga cikin policies ɗin nan, a ɗauke shi, a kawo abin da zai amfanar da al'umma. Amma ku kuma ku sani talakawa, abin da Larabawa suke cewa ala nafsiha janat baraqish. Wallahi in ka zalunci ɗan uwanka, ka je ka ɗauki kayansa bai ji ba bai gani ba, na rantse maka da Allah, in rayuwarka gaba ɗaya Allah kake bautawa, za ka zo wannan abin da ka ɗauka ya hana ka kwanciyar kabari. Ko da shi ne ya saci abin naka, shari'ar musulunci ba wannan hanyar ta bi wajen ka karɓi haƙƙinka ba. Da ka ɗaukan masa abu, ran alƙiyama a tsare ka ranar da ba ka da kuɗin da za ka iya mayar masa. Ranar da za a zo ko hararan mutum kai ba bisa haƙƙi ba, wallahi ran alƙiyama, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira, la tu'addan al-huququ ila ahliha. Duk haƙƙi da ka ci sai an karɓa a jikinka an mayarwa da shi. To ka sani cewa kai ma ka shiga cikin zalunci, kuma dukkan wancan kausasa harshen da kashedin da aka yi wa azzalimi, kai ma za ka faɗa cikinsa. Saboda haka mu shiga taitayin mu, mu tsaya mu yi abin da zai taimake mu, mu duba mu gani cewa mutanen da da yawa suke kitso mana makirci, su haka suke yi? Mutanen da suke ziga mu, suke ingiza ƙeyar mu, suke tura mu, shin irin hamasar da muke da ita irin ta suke da ita? Shin wani irin taimako suke mana? Shin ba su da sifar da za su iya taimaka mana ne? Ka je ka duba da yawa daga cikin irin wannan mutanen, ka duba tarihinsu a cikin unguwanninsu. Shin mutane da aka san su da taimako ko kuma iyakansu ne da iyalansu? Idan natijar ta baka cewa mutane ne da an san su da taimako da taimakawa da kula da al'amuran mutane da al'amura na asibiti da waye, kuma sannan suke umarni akan mu yi abin da kaddara ma a ce mun san farkon abin, mun san ƙarshe, to sai mu kyautata musu zato. Amma ko da haka sifar su take, sannan kuma baka san farkon abu, baka san ƙarshen abu, baka san me zai faru ba, baka san wanda zai cutu ba. Yanzu idan Allah ya tashi saukar da musiba, za a saukar da musibar ne akan fitina, wanda kuma duk ya raɓi fitinar ba ruwan Ubangiji da niyyarsa. Niyyarsa wannan tsakaninsa da Ubangiji ne, zai masa hisabi ranar gobe alƙiyama. Amma ko babu komai, mu yi wa kanmu faɗa, mu yi hattara, mu kula da abin da zai tsare lafiyarmu da mutuncinmu da addininmu. Kar mu janyo wa kanmu abin da taron da muke ma wajen bautar Allah mu yi addu'a, abin zai iya zama ya gagare mu. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a wannan gari namu. Allah, muna roƙonka duk mai shirin zaluntar mu, shugaba ne shi, an san shi ko ba a san shi ba, Allah ka mayar da zaluncin a kansa. Allah Ubangiji, ka ƙwato mana ‘yancinmu daga hannun azzaluman shugabanni. Allah ka sa adalci ya karaɗe wannan duniyar da muke ciki. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan bauta maka. Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka raba mu da yunwa. Wannan matsala ta rashin tsaro take faruwa a wannan yanki namu, Allah ka maganta mana ita. Ƴan uwanmu na Zamfara da ƴan uwanmu na Sokoto da ƴan uwanmu na Katsina da ƴan uwanmu na wani yanki na Kaduna da ƴan uwanmu na gabas a Arewa maso gabashin Najeriya da ƴan uwanmu a ko'ina suke a cikin wannan yanki da muke rayuwa a cikinsa, da ƴan uwanmu ma da suke cikin kudu Kudancin Najeriya ake zalunta su a dukiyarsu, a haƙoƙinsu. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga wannan zalunci. Allah, ka ƙwato mana haƙƙinmu da ‘'yancinmu. Allah, ka sanya mana nutsuwa. Allah, ka shiri matasanmu da samarinmu. Allah, ka shiri jagororinmu da 'yan siyasarmu. Allah, ka ƙarfafi malamanmu. Allah, ka ba su hikima da ikon faɗin gaskiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.